Birnin Yamai ya ɗau matakin kawo sassaucin farashin buhuhuwan shinkafa. Wannan kuwa dangane da kiran da ministan da ke kula da al'amuran kasuwanci ya yi domin wato dafa ma majalisar ceton ƙasa da sauƙaƙa ma al'umma a cikin wannan lokaci da ake ciki.
Kamfanin shinkafar Nijar da aka fi sani da suna Riz du Niger kamfani ne na 'yan ƙasa da aka girka domin 'yan ƙasa. Kamfani ne da ke samar da shinkafa a ƙananan buhuhuwa da kuma manya. Yau shekaru da dama da kamfanin ke tanadar ma 'yan ƙasa shinkafa a farashi mai rahusa. Amma duk da haka, daga ranar da ministan kasuwanci ya kira ilahirin 'yan kasuwa domin su kawo tasu gudunmuwa ga majalisar ceton ƙasa da kuma gwamnatin wucin gadi domin sauƙaƙe ma talakawa hanyoyin samun abincin bakinsu, to kamfanin na Riz du Niger ya ɗauki matakan gaugawa domin cika wannan guri na gwamnatin wucin gadin ƙasar Nijar da majalisar ceton ƙasa.
In kun ɗauka tun lokacin tun 26 juillet da aka yi kudeta da kasanmu ya samu kanta, akwai commerçants da suka kara kuɗin bisa wancan shinkafa da ake kawo da ƙasashen waje. A nan Riz du Niger, ina cewa mun kai shekara 20 da ba mu kara prix mu ba. Alhali PADU kin da muke aiki da shi, shi ya kara kuɗi. Me mu mun sai a bisa kuɗin prix kin nan da abun muka saida ya kai shekara kamar shekara 20. Don saboda mi? Don duka Nigérien, don kuɗi da ke gare shi ya samu shinkafan nan mai sauƙi. Tunda kun gani da ba mu sai da kilo-kilo, abin da muke sai da da kilo 5 ne shinkafan mu. Yanzu muka samu labari, Ministère du Commerce da Industrie da ke kula da Riz du Niger suka tabo, tunda akwai service da suka ajiye can, contrôle de prix, da suke contrôler prix kin shinkafa kowace rana. Sun ba mu labari akwai wanda suke sai da kilocin hala 140. Saboda shi ne muka ce to mu Riz du Niger mu tashi saye duka point de vente kinmu inda ake sai da shinkafa a Yamai, mu ba su izini su sai da shinkafan kilo-kilo. Donc 33 da kuke sani shine gaban shinkafan mu, kilocin muna sai da kilocin 455. Shine brisure kin bisa dari 5 ne, 5% ne taux de brisure. Mu shinkafan da ake miki 32, shi taux de brisure kin 15% ne, muna sai da kilo 385. Shi wancan brisure muna sai da kilo 335. Don dai tunda akwai wani yana da kuɗin saye saku 25 kilo, wani yana da kuɗi saye saku 50 kilo, wani bai da kuɗi mai saye saku kilo 2, sai kilo guda. Saboda shi ne mu muna so shinkafan mu ita ko ina, ka ce akwai wani ɗan kasa da bai sayi muna shinkafan mu. Saboda shi ne muka yi wannan cérémonie kin, mun fara da wannan kiosque kin Fada Lubatu. Don ka nan zuwa lundi wancan mai sati dai, ko ina cikin kiosque mu kuna samu wannan vente wannan da kilo guda guda.
A unguwanni da dama da ke nan babban birnin Yamai inda abokan aikinmu suka zagaya, jama'a da dama sai murna suke yi saboda wannan sauƙi da sassauci da suka samu.
To wallahi abin da yasa na zo nan sayan shinkafan nan, shinkafa ce wadda mun ka gani ta ƙasanmu ce, kuma akwai sauƙi gare ta yanzu a wanga lokaci. Tunda na je wani shaguna na ta saye, an ce min 120 kilo guda. Nan kuma na zo an ce min 80 da 11. Ka gani ko farin ciki na gare ni in saye ta dan saboda ka ga wanga lokaci da ake ciki, lokacin da ya kamata kowa ɗan Nijar ya samu sauƙi biskan abinci. Musamman ma wagga shinkafa tamu da ake yi ta Nijar, Riz du Niger, ana yin ta ma ana safarin ta nan ga ana noma ta, kina ya kamata duk ɗan Nijar ya koma cinta, kuma tana da sauƙi. Gashi ka gani farin ciki na, na zo na saye kilo 80 da 11. Wallahi alhamdulillah.
Mutane suna zuwa sosai sosai, suna zuwa tunda ka san ɗan Nijar, ko in ce duka ɗan adam na duniya, kowa yana son rangwame kuma kowa yana son raguwa. Yanzu kaga in ka ɗauka waccan ana saida, suna saida ta 130, 120 kilo guda. Mu kuma nan ga 33 50 muna saida ta 80 da 11. Brazil ita kuma muna saida ta 60 dala 7. Tarande Ita kuma muna saida ta ga 76. Kenan kaga akwai raguwa ƙwarai. Kuma kaga dan Nijar dama abin da aka so dai a sauka mutane, to kuma insha Allah.